Nagari burin ƴa mace. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 13. Tafe suke a mota, ba mai cewa kowa komai, sai dai hannayensu da ke sarƙe cikin na juna. A haka suka ƙaraso asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna wajen gidan gwamna. Gunda aka tanada domin ajiye motoci, nan ya adana tashi motar, sannan ya fito, ita ma ta fito, suka nufi cikin asibitin. Kai tsaye wani abokin shi ya kira a waya ya zo ya musu iso ofis ɗin babban likitan asibitin. Bayan sun gaisa da bayanin da ya saurara daga bakin su, kai tsaye ya ɗebi jinin su ya tura da shi lab don a auno. Ba a wuce awa guda ba aka dawo sakamakon gwajin, inda likita ya fara buɗewa ya karanta, sannan ya ɗago ya dube su bayan ya zare gilas ɗin da ke idanuwansa, ya fara da cewa, "To, sakamako ɗinku ya fito kamar yadda kuka min bayanin likitan da ya auna ku da farko, nan ma dai haka yake, haka muka samu." A zabure Nusaiba ta miƙe tana kuka, faɗi take, "Ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi wallahi, taya ni zan zama haka bayan mijina kuma yana lafiya? Wannan akwai zamba cikin aminci a ciki wallahi." Ta ƙarasa maganar cikin ƙarajin kuka. AJ, wanda tunda likitan ya ƙara jawabinsa ya gama gamsuwa, sai dai abu ɗaya ya kasa fahimta: ta ya za a ce Nusaiba na da ciwo, shi kuma ba shi da shi? Cakume shi Nusaiba ta yi tana faɗi, "Wallahi ba zan yarda ba, ta ya haka ta kasance? Me yasa?" Ta ƙarasa maganar sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Rungume ta kawai yayi, idon shi na zub da ƙwalla. Allah ya sani yana son matar shi, bai kuma shirya rabuwa da ita ba, amma wannan ƙaddara ta same su akwai rikitarwa. Godiya kawai yayi wa likitan, ya ja hannunta suka baro asibitin, sai kuka take masa kan ita ba za ta yarda ba sai sun je wasu asibitocin. Haka ya biye mata, sun je asibiti sun fi biyar, amma duka sakamakon ɗaya ne. Dole sai bata yarda da sakamakon, kuka kawai take game da dana sanin abin da ta aikata. Gashi yanzu reshe ya juye da mujiya. Hanyar gida ya ɗauka a hankali, ta ɗan tsagaita kukan nata, ta ɗago ta dube shi tace cikin sarƙewar murya, "Ina kuma AJ zaka da ni?" "Gida mana," ya bata amsa ba tare da ya dube ta ba. "Ni gidanmu nake so ka kai ni," ta bashi amsa. Waigowa ya dube ta ido cikin ido, sannan ya ce, "Ko zan iya sanin dalilin zaɓar hakan?" "Sabida zaman mu ya zo ƙarshe, ni ka sauke ni a nan," ta faɗi lokacin da ta fara ƙoƙarin buɗe murfin motar. Ba tare da ya Musa mata ba ya gyara fakin ta sauka. Bata jira komai ba ta tsaida ɗan napep ta hau, sai da ta shiga cikin sannan ta ce, "Nap Club zaka kai ni." AJ na tsaye suka wuce suka bar shi a gurin. Da har zai bi hanyar gida, sai kuma ya fasa, ya ce a ransa, "Yana da kyau in bi Nusaiba gida in shaida wa mama komai, sannan in ɗauko ta mu dawo gida. Dan ni ban shirya rasa ta ba yanzu." Wannan tunanin ne yasa ya bi napep ɗin a baya ba tare da sanin yana bin su ba. Sai dai ga mamakinsa ba hanyar gidan ta nufa ba. Hakan ne ya ƙara ɗaure masa kai, ya ƙara azama gun bin bayan su. Naf Club ya ga an sauke ta, ga mamakinsa mayafin jikinta ta cire ta cusa a jaka, sannan ta ɗan gyara fuskarta, ta ƙara jan rigarta ƙasa, nonuwanta suka firfito, sannan ta sa kanta cikin club ɗin wanda daga inda ya tsaya ma yana iya jiyo sautin waƙoƙi na tashi. AJ suman zaune yayi sabida tsananin mamakin abin da idanuwansa suke gane masa ga Nusaibarsa. Da sauri ya fito daga motar har jiri yake ɗibarsa, haka ya sa kai ciki shi ma bayan ya biya kuɗin shigar da aka buƙaci ya biya. Bin bayanta yake har cikin filin rawar, wanda sam bata kawo ana binta a baya ba, shi yasa ta saki jikinta. Gun da aka tanada domin zaman manyan baƙi ya ga ta nufa. Sauran maza da matan da ke gurin suka ɗau shewar kiran sunanta. "Nusi, Nusi, Nusi baby." Hannu ta mimmiƙa musu suka tafa, sannan ta ƙarasa gun wanda ta zo gun domin sa. Ga mamakin AJ, ƙaraf ta haye cinyarsa ta manna masa kiss a baki, shi kuma ya shafo nononta game da dukan mazaunanta. Wayyo AJ! Dishi-dishi ya fara gani sabida tashin hankalin da yake kallo da ke son fin ƙarfin idanuwansa. Hango su yayi su miƙe sun fice daga gurin, aiko da sauri ya mara musu baya, sai dai wasu furanni suka zauna kan wasu kujeru. Da sauri AJ ya laɓe a gun inda ya jiyo muryar saurayin na faɗin, Wallahi na yi kewarki Nusi, kin san na fi samun daɗi in na natsu cikin mararki, sauran mata duk ba ɗanɗano, me yasa kwana biyu kika ɓuya ne? Baby, akwai matsala fa, mijina ne ya dawo. Yanzu haka daga asibiti muke, an je an min test kuma wallahi result ɗin ya nuna ina da cutar nan. Kuma ni na san da kai kawai nake mu'amala. Murmushi yayi sannan ya rungumo ta ya ce, "To meye matsalar? Ni ma ai hakan ne tun shekarun baya. Kin ga sai mu ci gaba da shanawa." Kai ne ka goga min kenan, amma me yasa? Sauran maganar ne ya tsaya a bakinta lokacin da ta yi arba da AJ tsaye yana kallon ta kamar tsohon zakin da ya shekara bai ci abinci ba. Duka ya rufe ta da shi, komai ya ɗauka buga musu yake, kasancewar saurayin na Nusaiba a ƙwale yake, shi yasa ya rasa kataɓus. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sauya musu halitta, don Nusaiba baras ya karya ta, ya karya ƙafa da hannu. Yana yi idanuwansa na zub da ƙwalla, sai da suka yi tuɓus a hannun shi sannan jama'a suka farga suka kawo musu agaji. Ko da aka tona wa AJ ID card, ko da aka taso wa AJ ID card ɗin shi kawai ya nuna, kowa yayi laushi. Sannan ya dubi Nusaiba wacce ke kwance ko hannunta ba ta motsawa saboda azabar da ta sha, ya ce, "Allahnmu baya bacci ni da Nasma, shi yasa komai ya ƙare a kanki. Kin cutar da ni ta hanyar wulaƙanta aurena, amma kanki kika cuta. Na sake ki saki uku Nusaiba, na sake ki, na sake ki, ki je sauran hukuncin na barki da mai wuta da aljanna." Yana kaiwa nan ya juya ya yi ficewarsa a kulob ɗin, ya je ya tada motar shi, zuciyarsa na masa ciwo ya ja zuwa gida. Nusaiba ko tuni aka fara ɗaukar su a waya ana faɗin me suka aikata, ana ɗora su a social media. Kukan baƙin ciki ba irin wanda bata yi ba har hawayenta ya kafe. A haka aka kwashe su zuwa asibiti. AJ dare ya fara nisa ya shiga gida. Ga mamakinsa zaune take kan dadduma a falo sanye da hijabi, hannunta riƙe da carbi, wanda ko ba a faɗa masa ba ya san addu'a take masa. Da gudu ta taso daga kan abin sallah ta tarbe shi. "Sannu da dawowa, uncle." Da kai ya amsa mata sakamakon ciwon da kanshi ke masa, ko magana bai sanyi. Ƙoƙarin zama yake a falon, ta yi saurin jan hannun shi tana faɗin, "Mu je ka yi wanka uncle, na tanadar maka." Binta ya yi a yadda ta so har ta kai shi ɗakin, ta ce, "Ka shiga ka fito." Bai jima ba ya fito, ga mamakinsa abinci ya samu ta kawo masa da lemo. Bai tsaya bin ba'asin komai ba, ya zauna ya fara ci. Duba ɗaya ya mata ya fahimci ita ma bata ci abincin ba. A baki ya fara bata har suka ƙoshi. Sai da ta gyara komai sannan ta dawo kusa da ƙafarsa ta zauna, ta ce a sanyaye, "Uncle, ina anty? Na ga ka zo ba tare da ita ba." "Tana gidansu," ya bata amsa a gajarce. "To sakamakon naku yayi kyau ko?" Ta yi tambayar a ɗan tsorace. "Bai yi kyau ba Nasma, sabida ni ma ina da shi, shi yasa ma kika ganni wani iri." Ba komai yasa ya faɗi mata haka ba sai dan ya sha alwashin jan dogon lokaci da ita a haka a matsayin yana da HIV ɗin, ya ga ko ita ma za ta iya yin cin amanarsa. Miƙewa ta yi a hankali ta koma kusa da shi, sannan ta kamo hannunsa ta ce murya a tausashe, "Cuta da mutuwa cuta ba mutuwa ba ce uncle, ka cire damuwar komai a ranka, komai ya faru da sanin Allah." Na gode Nasma, zuwa safiya zan tura ki gidanku ke ma kamin in gama yanke hukuncin sabuwar rayuwata. "Wallahi ba inda zani. Na ce kar ka sake ni, me yasa baka tausaya min?" Cewar Nasma cikin ƙaraji. Idonta ne ya sauka kan wuƙar yankan lemo, aiko wuf ta ɗauko ta yanki AJ da ita a hannu kamin yayi wani yunƙuri ta yanki kanta ita ma. A firgice AJ ya taso ya kama ta, hannun da ta yanka ya bi da kallo sosai ta raunata kanta. "Nasma, kina da hankali kuwa? Meye kenan wannan kika aikata?" Kuka ta sa mishi ta faɗa jikinsa, rungume ta yi yana shafa gadon bayanta. A hankali ya ƙara sake furta, "Why?" Cikin kukan take magana. "Na ce ma wannan ciwon bai kai girman da zai iya korata daga rayuwarka ba, ka ƙi fahimta, sai ma ƙoƙarin saki na da kake yi. Shi yasa na yi hakan, tunda ai dan ban da shi ne yasa kake son saki na." Ta ƙarasa maganar a cikin kuka, kanta ya ɗago ya dubi idanuwanta, ita ma shi take kallo. Sun ɗan jima suna kallon juna kamin ya ce, "Kina so na Nasma?" Yayi mata tambayar cikin wata daddaɗar murya don ya gano shin tana son sa ko bata son shi.
Ilai kuwa ta bashi amsa da ni uncle na ce ma ba wannan a raina, na san dai kawai in dai ina tare da kai ciwo labari ne, zan zaɓe ka fiye da lafiyata. Wani sanyi ne ke ratsa zuciyar AJ, tabbas Nasma na son shi, kawai dai shirmenta ne yasa bata san tana yi ba. Kama ta yi ya kai ta toilet ya wanke inda ta ji ciwon, shi ma ya wanke nashi. Ya ɗauko ya fara gyara musu. Nasma sai yarfa hannu take alamun zafi, a hankali ya dube ta ya ce, "Muna zaune lafiya kika jaza mana ciwo, ai gashi nan zafi ya ishe ki saboda kina gudun zama bazawara ko?" Ya ƙarasa maganar cikin sigar zolaya. Dariya ta yi game da sunna kanta a gwiwarta. AJ bai samu kansa ba sai da Nasma ta gama iya duk darin da za ta yi masa ta yi bacci, sannan shi ma ya fara tunanin abin da Nusaiba ta yi masa wanda ko a mafarki aka ce za ta yi zai ƙaryata. Sai da abin da Nasma ta yi masa ya goge duk wani ɓacin rai da ke zuciyarsa, tunda ya fahimci rayuwarta fansa ce a gare shi. Ya yi alƙawarin kulawa da ita tamkar ƙwai don ta gama siye ko'ina na zuciyarsa. Haka suka kwana kowa zuciyarsa cike da tausayi da kulawa da juna. Sai dai ko da wasa AJ bai nemi komai a gun Nasma ba har gari ya waye. Bayan sun yi sallah AJ komawa ya yi, yayin da ita kuma ta shiga wanka. Bata jima ba sosai ta fito daga wankan cikin sanda, gudun AJ ya farka ya ganta. Ban ɗaki ta koma ta saka kayanta, sannan ta fito ta yi kwalliya ba mai yawa ba, amma abinka da mai kyau sosai ta yi kyau. Turaruka kala-kala ta shafa a jikinta da kayanta, sannan ta wuce kicin. Dankali da ƙwai ta soya musu, sai ruwan tea da ta dafa ta juye a flask. Gyara komai ta yi sannan ta dawo falon ta kimtsa shi, ta kunna turaren wuta ko ina ya ɗauki ƙamshi. Ɗakin ta ma kuwa ta gyara masa. Ɗakin shi ma zuwa ta yi ta gyara masa. Ta ɗauko masa kayan da zai saka, sannan ta kullo ta dawo ɗakin ta ɗauke da kayan sakamakon a ɗakin ta ya kwana. Toilet ta nufa ta fara wankewa tukunna, sannan ta haɗa masa ruwan wanka da ya sha turaruka masu ƙamshi. Gefen gadon ta je ta rangwaɗa tana ta ɗan bubbuga filon da ya tada kai tana faɗin, "Uncle, ka tashi ka yi wanka." Tun shigowar ta ɗakin ya farka amma bai nuna mata hakan ba, shi yasa ko da ta fara tashin shi abin ya so ya bashi dariya. Hannu ya sa ya finciko ta ta faɗo kanshi, sannan ya mirgina ta koma ƙasan shi ya dawo samanta. Nasma sai ware ido take, a sanye ya ce mata, "Haka ake tashin miji a bacci, ba a dinga dukan filo ba." Yana kai ƙarshen maganar ya fara hura mata iska a kunne game da ɗan kamo kunnen da leɓɓan shi yana saki, yayin da a hankali ya ɗora hannun shi kan na shanunta ya fara shafawa yana faɗin, "Baby, ka tashi ka yi wanka." Ya yi magana cikin salon kwaikwayon muryar Nasmar. Ai ko Nasma duk da salon yanayin da ta ji ya ziyarci jikinta, hakan bai hana ta tuntsirewa da dariya ba. "Au, dariya ma na baki? Ba za ki min godiya ba bisa koyar da ke da na yi?" AJ ya yi maganar yana ɗan haɗa fuska. "Na gode uncle, zan kiyaye," cewar Nasma a hankali don ya sakar mata da kasala kasancewar shi a jikinta. Ɗaga ta yi ya shige toilet ɗin. Wanka ya yi kamin ya fito ya gyara ko'ina, ta gyara ko'ina na ɗakin, sai ƙamshi ke fita mai daɗi. Yana fitowa ita kuma ta fice da gudu zuwa falo tana haki. Dan sintir ya fito abinsa a toilet ɗin ya tsane jikinsa. Murmushi ya yi bai bi ta ba, ya tsaya ya gama shiryawa sai dai ya gama shiryawa sai da kayan da ta ɗauko masa ba su ya saka ba, gajeren wando da singlet kawai ya saka, sannan ya fito bayan barin turarukan da ya yi wa kanshi. Tana hango shi ta miƙe a tsorace tana ware ido har ya ƙaraso inda take ya zauna a kan kafet, sannan ya ce, "Kawo min abincin nan in ci, na kamar kin mance yau zan koma bakin aiki kuma jirgin 11 zan bi na rana." "Wallahi na mance ne ai." "To amma uncle, ai da ni zaka je, ba haka aka yi a gidan inna ba?" cewar Nasma tana ɗan tura baki gaba. Murmushi yayi mai ƙayatarwa sannan ya ce, "To Nasma, ina zani da ke bacin ba amfanin da zaki yi min a can? Na ga ko wanka na fito guduwa kike, ina ga kuma na nemi ki ban haƙƙina na aure. Kawai ki yi zaman ki ba sai kin bi ni ba." Ya ƙarasa maganar a tsanake. "Haƙƙinka na aure kuma? Sadakin da ka biya kake nufi ko menene? Ni dai ba wani haƙƙinka a gona." Ta yi maganar kamar Mai shirin yin kuka. Dariya batun ya ba AJ, don haka miƙewa ya isa inda take. Juyawa ta yi da shirin gudu, amma taku ɗaya ya cin mata, cak ya ɗauko ta. Dukan bayan shi take tana faɗin, "Ni dai ka sauke ni, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, ka ƙyale ni na ce maka, ka bar ni." Bai kula ta ba sai da ya kai ta ɗakin shi, kan gadon shi ya yi mata masauki, sannan suka shiga kokawa. Bai wani sha wahala ba ya cire kayan na jikinta, ya rage daga ita sai pants da brassiere. Ita ko Nasma in banda ihu ba abin da take yi. Bin jikinta AJ yayi da kallo. A tsanake kwantawa yayi gefenta, har lokacin riƙe yake da ita, ita ko sai ƙoƙarin ƙwacewa take, sai da ya ce, "Amsar tambayar da kika min zan baki, ba wani abu ba. Kin ce bani da wani haƙƙi na aure a gunki sai dai ko in sadakin da na biya. To baki yi ƙarya ba, ai shi sadakin na biya ne, don ke kuma ki bani wannan." Yana kaiwa nan ya zura hannun shi a cikin pant ɗinta cikin salon da ba za ta iya musawa ba. Wata ajiyar zuciya Nasma ta saki mai ƙarfi wacce ta sa AJ waigowa ya dubi idanuwanta. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce ku kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.